Ta yi barazanar tafiya yajin aikin sai baba ta gani idan har aka ƙara farashin man fetur. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC ya aike wa Tinubu sako inda ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta ba da kunya akan tsammanin da suka yi mata. Wani jiwa jam'iyyar PDP ya buƙaci a binciki Kyari, inda ya ce 'yan Najeriya sun cancanci su san asalin farashin man fetur. Nan kuwa jam'iyyar PDP ta buƙaci da a gudanar da bincike akan Kyari dangane da kuɗin shigo da man ƙasar nan. Ƙetare kuwa za ku ji cewa shugabannin ƙungiyar AU sun gana kan matsalolin siyasa da ake yi a ƙasar Nijar. Sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana. Yau dai muna Litinin 27 ga watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijiran fiyayen halitta, daidai kenan da 14 ga watan Agusta shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Haɗakar ƙungiyar ƙwadago ta yi alkawarin ci gaba da yajin aikin sai baba ta gani a faɗin ƙasar nan idan har aka sake ɗaga farashin man fetur daga naira 617. Shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero ya yi wannan gargaɗin ne yau bayan wata ganawa a Abuja, inda ƙungiyar ta yi gargaɗi akan yadda ake yin watsi da buƙatun ƙungiyar. A baya dai rahotanni sun bayyana cewa dillalan man fetur sun bayyana cewa farashin man fetur zai tashi zuwa tsakanin naira 680 akan kowace lita zuwa naira 720 a makonni masu zuwa idan har dala ta ci gaba da tashi daga naira 910 zuwa naira 950. Sun kuma bayyana cewa ana tursasawa dillalai masu neman shigo da man fetur da su dakata sakamakon ƙarancin canjin dala kafin su shigo da mai. To nan kuwa tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa shiyar arewa maso yamman ƙasar nan Salihu Muhammad Lukman ya aike da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana alamu masu ban tsoro da aka gani a farkon watannin shugabancinsa. An bayyana tashin farashin dala zuwa naira wato da tashin farashin man fetur da dama jerin mutanen da ya zuba a matsayin ministocinsa da dai sauransu a matsayin alamu masu tada hankali. Ya ce bayyana Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Ajibola Bashiru, wanda dukkaninsu musulmai ne, a matsayin shugaba da sakataren jam'iyyar APC shi ma wata alama ce mai ban tsoro, wanda hakan ya kawo rudani a tsakanin mambobin jam'iyya da kuma sauran 'yan Najeriya. So mataimakin jam'iyyar APC ya kuma yi tambaya akan cancantar da aka bi aka naɗa ministoci, yana mai cewa da wannan ci gaban da wuya Tinubu ya iya cimma muradin sa da cika alkawarin da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen sa. To nan kuwa wani babban jigo kuma mamba a jam'iyyar PDP Adetokunbo Pearse ya ce 'yan ƙasar nan suna da damar sanin kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigo da kuma dakon man fetur a ƙasar nan. Da cikin wata tattaunawa da aka yi da shi a safiyar yau, Dr. Pearse ya bayyana cewa ya kamata a samu tabbataccen tsari da kuma sani ga babban daraktan kamfanin mai a ƙasa NNPC Mele Kyari bisa kuɗaɗen da ake kashewa. Ya koka kan yadda ribar da kamfanin ke samu take shafar kuɗaɗen dakon shigo da mai. A cewar shugaban ƙungiyoyin yaƙin neman zaɓe na Atiku Okowa a jihar Lagos, samun matatar mai ta Dangote da kuma gyara na cikin gida sai rage tsadar man, sabanin abin da shugaban kamfanin na NNPC ya faɗa. To nan kuwa gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya gargaɗi sabbin kwamishinonin da aka rantsar cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen korarsu da zarar an kama su da aikata laifuka. Muhammad ya bayyana haka ne yau a Bauchi yayin bikin rantsar da sabbin kwamishinonin jihar sa guda 24. Ya kuma yi kira ga kwamishinonin da su guji aikata cin hanci da rashawa, su kuma kau da kai daga cin zarafin ofisoshin su. Yayin da yake jan hankalin su kan buƙatar yin biyayya ga gwamnati da jam'iyyar PDP, Muhammad ya shawarce su da su kasance masu riko da gaskiya da kuma bin ƙa'idojin aiki. To nan kuwa kotun sauraron karakin zaɓen majalisun dokoki da ke zamanta a Umuahia ta jingine hukuncin karar da aka shigar a gabanta da ke buƙatar a soke zaɓen da Benjamin Kalu ya yi na zama mataimakin kakakin majalisar wakilai ta ƙasa. Jagora alkalai uku a shari'ar, mai shari'a Samson Paul Gang, bayan da dukkanin ɓangarorin biyu sun gabatar da bayanansa a ƙarshe, ya ce kotun za ta sanar da ɓangarorin biyu ranar da ta sanya domin yanke hukunci akan shari'ar. Dan takarar jam'iyyar Labour Chief Frank Chinasa da na jam'iyyar Action Alliance Mr. Ifeanyi Chukwuka su da suka shigar da karar da ke kalubalantar nasarar da Kalu ya samu. Da bakin lauyansa Kelvin Watson ya yi bayanin cewa matsalolin da aka samu a takardun shi na karatu an gyara su tare da fitar da su a cikin jaridu. To.
To idan muka dawo nan Kanon Dabo kuwa, gwamnatin jihar Kano ta ce ta yi wa masu ɗauke da tarin fuka guda 8,277 gwaji, wanda adadin ke wakiltar kaso 96 na jimillar mutane 8,637 da ke fama da cuta a farkon shekarar 2023. Kwamishinan lafiya na jihar Abubakar Labaran Yusuf ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai wanda aka shirya domin tunawa da makon gwajin cutar tarin fuka na shekarar 2023. Ya ce masu ɗauke da wannan cuta a cikin jihar nan sun kai 34,547. A cewar sa, akalla masu ɗauke da cutar 8,637 ake samu a rubu'in farko na shekara a jiha, yadda ya kara da cewa za a yi wa dubbannan mutanen da ke fama da wannan cuta gwaji tare da kula da su kyauta a faɗin jihar Kano.
Wannan jiha tamu Abokan aikinmu da faɗaɗa wajajen tantancewa na wannan cuta ta tarin fuka. An kawo asibitoci na tafi da gidanka wanda za su je gurare don su tantance waɗannan mutane. Sannan akwai faɗakarwa ko koyarwa da aka yi wa ma'aikatan lafiya domin su zama da sun iya wannan aiki, sun kware, sun kuma saba da shi, sun iya shi.
Wakilinmu Victor Christopher ya larabta mana cewa jami'in gudanarwa na shirin Breakthrough Action Nigeria ya ce za a gudanar da gwajin cutar tarin fuka kyauta a asibitoci da dama a faɗin jihar nan.
Abin daɗi akan yaƙi da wannan ciwo na tarin fuka shine da gwaji da screening naka ma da maganin ta komai kyauta ne har mutum ya warke. Ba mu da adadin mutanen da muke so mu gwaji. A wata 3 da suka wuce mun yi gwaji a Kano na mutum 100,000 da ɗan wani abu akan wannan cuta. So wannan ƙudiri namu yanzu shine ya zami a wannan wata 3 wanda ya fara daga farkon watan Julai zuwa ƙarshen September mu ƙara yawan adadin mutanen da muka yi wa wannan gwaji. Sannan ya kuma za mu ƙara yawan cututtuka da muka gano a cikin mutane. Saboda gano cutar shine warkewa. In aka gano mutum aka ɗora shi a magani ba zai iya yaɗa wani ba.
To nan kuwa, kwanaki 2 da gwamnatin jihar Kano ta sanar da janye lasisin su, ƙungiyar makarantu masu zaman kansu APSON ta ba da shawarar cewa ya kamata a yi taka tsantsan domin kaucewa haifar da wasu matsaloli. Da take jawabi a shirin safe na gidan rediyon Arewa a yau, mataimakiyar shugabar ƙungiyar Hajiya Maryam Magaji ta bayyana makarantu masu zaman kansu a matsayin masana'antar da ke tallafawa gwamnatin jiha wajen samar da ayyukan yi da rage gibin da ake samu a fannin ilimi. Yayin da take ba da tabbacin haɗin kai da goyon baya ga dukkan manufofin gwamnati, Hajiya Maryam Magaji ta ce ƙungiyar ba ta adawa da halattattun manufofin gwamnatin jihar Kano.
Ba za mu ce kada a yi gyara ba. Kira da za mu yi, kada garin a gyara ya ba wa wasu daga cikinmu matsala. Ba wai mu ce wai a buɗe makarantu haka barkatai ba, a'a, a buɗe makaranta a bisa ƙa'idojin da gwamnati ta kafa, samar da aiki. Makaranta wadda take ta yi rijista da gwamnati, an san da zamanta, iya Kano kawai ta haura 4,000 ba. Kin ga kina magana mai makaranta wajen 4,000 kenan. Akwai abubuwan da kamata yayi a ja masu layi, maimakon a ce sai an tsaya ana ta cece kuce ko ana ja in ja ko ana binciko wasu abubuwa. Idan da akwai abin da aka gani ya kamata a ce an ja mishi laya, sai kuma a ɗauko matakan gyara.
Kazalika Maryam ta kara da cewa makarantu da dama sun fara rufewa saboda halin da tattalin arzikin ƙasar nan ke ciki.
Kasuwar da malamanmu suke zuwa da mu kanmu muke zuwa, ita iyayen yara suke zuwa. Ni na san akwai waɗanda wallahi muna cikin harkar tare da su a wancan lokacin ya buɗe makaranta, wallahi har gida ya zo ya ce, "Hajiya Maryam, ni dai makarantar nan na gaji, ba zan iya ba." Ya ce shi sai da makarantar zai zan iya miki rantsuwa babu mai makarantar da yau baya bin bashin makaranta. Ba zai taɓa yiwuwa iyayen yara a ce su biya kuɗi rana ɗaya ba. Wani zai iya biya kafin ya dawo, wani ma na shekara, wani na sati ɗaya, wani sai tam ya raba, wani ma sai an zo jarabawa. To kin ga duk waɗannan abubuwan muna samun matsaloli a kansu, su ma wasu abubuwa ne na dubawa.
Da yake magana akan batun, shugaban hukumar da ke kula da makarantu masu zaman kansu ta jihar Kano, Baba Abubakar Umar, ya yi bayanin cewa ba buƙaci lasisin makarantun gwamnatin Kano ta yi ba kamar yadda wasu suke zato, illa iyaka dai ana buƙatar su ne da su sabunta lasisi domin tsaftace da makarantu ke ciki. Ya bayyana wa Arewa Rediyo a yammacin yau cewa da yawan makarantun kuɗi da ke aiki a nan Kano ba su da ingancin da ya kamata. Ya kuma kara da cewa kafin dakatar da lasisin, makarantu guda sama da 400 ne kacal suke da rajistar gudanar da aiki a nan Kano.
Amma cikin kwanaki 3 kacal da a fara rajistar, hukumar ta samu sama da makarantu 1,700 da suka karɓi yin rajista. Ya kuma ƙara da cewa akwai sharuɗa da ya kamata kowace makaranta ta bi kafin ta samu amincewar hukumar wajen ƙara kuɗin makaranta, daga ciki kuwa har da takunkumin ƙara kuɗin makaranta da wata shekaru bayan na ƙarshe da aka ƙara. To nan kuwa, wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wani babban malamin addinin Islama, Malam Abubakar Musawi Ibrahim, tare da matarsa da 'ya'yansa biyu a jihar Kaduna. Rahotanni na bayyana cewa ɗaya daga cikin yaran da aka yi garkuwa da shi jariri ne dan kwana 1 a ranar Larabar da ta gabata. 'Yan bindigar sun shiga gidan malamin da ke yankin Foshido, unguwar da ke kan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Makadashin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, Mansur Hassan, ya alkawarin tuntuɓar manema labarai bayan samun cikakken bayani daga jami'an 'yan sanda da yankin, sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoto bai ce uffan ba. To nan kuwa, mambobin ƙungiyar matasan kabilar Ijawo sun toshe shadikwatar rundunar 'yan sandan jihar a yayin da suke gudanar da zanga-zanga kan kisan ɗaya daga cikin mambobinsu a Lafuro Peterside da ake zargi wani ɗan sanda ne ya kashe shi. Wani jami'in ɗan sanda ɗan daɗe bindiga ne ya harbe Peterside har lahira a ranar Alhamis inda ta gabata a gaban wani wajen shaƙatawa da ke al'ummar Elikshiya, a gaban mai ɗakin shi da kuma 'ya'yansa guda uku. Da yake magana lokacin zanga-zangar, shugaban ƙungiyar Jonathan Lopiro ya koka kan jan kafar da rundunar 'yan sandan take wajen ganin an hukunta wanda ya kashe matashin. Sai dai da yake ganawa da masu zanga-zangar, kwamishinan 'yan sandan jihar Rivers Nwonye Meka ya baiwa matasan tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za a gurfanar da jami'in ɗan sandan da ya kashe Peterside a gaban kuliya. Sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa muhallansu sakamakon ayyukan bindiga da masu satar shanu da kuma garkuwa da mutane tare da neman kuɗin fansa a arewa maso yammacin ƙasar nan. Mafi yawan waɗanda rikicin ya shafa su ne mata da ƙananan yara, kaso 54 na matan da kuma kaso 56 na ƙananan yara ne da suka rasa muhallansu a jihar Katsina, waɗanda adadinsu ya kai mutane 223,473. An bayyana haka ne a dai wata ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa da shirin samar da sulhu da 'yan bindiga na arewa maso yamma, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta shirya ƙarƙashin hukumar kula da 'yan gudun hijira a birnin na Katsina a yau. Shugaban shirin Lecture de Bog ya bayyana cewa 'yan yankin arewa maso yammacin ƙasar nan suna fama da rikicin tsaro tun shekarar 2014. To nan kuwa, hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta ana EFCC a jihar Lagos ta taka rawa wajen kama Samuel Ogoshi tare da ɗan uwansa Samson tare da miƙa su ga ƙasar Amurka. Yan uwan biyu suna fuskantar shari'a ne ta cin zarafi da kuma tursasa ƙananan yara da waɗanda ba su mallaki shekarun kansu ba a yankin arewacin gundumar Michan da kuma ɗaukacin ƙasar ta Amurka. Kazalika, hukumar ta taimaka wajen miƙa waɗanda ake zargin ga hukumar kula da harkokin bincike ta ƙasar Amurka FBI a jiya. Tun da fara dai ta fara kama su ne tare da gabatar da su a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja, inda ake kalubalantar Ogoshi tare da wani Ezekiel Izo Robert kan wasu laifuka da suka hada da wallafa hotunan batsa, biyu bayan buƙatar hukumar FBI din ta Amurka ta yi. To a nan kuwa, hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce jihohi 19 tare da yankuna 59 a faɗin ƙasar nan mamakon ruwan sama ka iya haifar musu da ambaliyar ruwa a wannan wata. Jami'in hukumar a jihar Lagos, Mr Ibrahim Farinloye, shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau Litinin a jihar, inda ya bayyana jihohin da kuma yankunan wanda suka hada da abun a jihar Edo, a jihar Delta sai Ado Ekiti da Akure da Adare da Ifon da Iju da kuma Itabo, sai kuma Obese da Owo da Orena da Ondo, dukkaninsu a jihar ta Ondo. Sauran sun hada da Apapa da Badagry, sai Tiwasa da Ikeja da Ikorodu da Ikoyi, sai Lagos Island da Ojo Lagos da Surulere da Atani a jihar Ogun, sai kuma Ifo da Ota da Shagamu. Yayin da jihar Nasarawa kuwa akwai Lafiya da Wamba, sai jihar Cross River take da yanke Ikomo da kuma Ogaja. Farinloye ya bayyana yankin Jama'are a jihar Bauchi, sai Misau da Azare da Itas da Kafin Madaki, sai Kare da kuma Kirfi, tare da Tafawa Balewa da Katagum a jihar Jigawa kuwa Haɗeja da Miga, sai jihar Osun da yankin Ilesha da Osogbo ke ciki, yayin da yankin Kubosu yake ciki a jihar Kwara. Sauran jihohin kuma Zamfara akwai Anka da Bagudu, a Gusau kuma akwai da kuma Zamfara. Sai Sokoto akwai Goronyo da Adamawa akwai Numan da Shelleng, yayin da Taraba akwai Setu da kuma Benue akwai Katsina Ala, yayin da Olu da ke Abia duk za su kasance a cikin wannan. To rahotanni sun tabbatar da cewa wani jirgin sama mai saukar ungulu mallakin rundunar sojan sama ta ƙasa ya yi hatsari a ƙauyen Chukuba na jihar Niger. Kakakin rundunar Edward Gobet ne ya tabbatar da hatsarin a cikin wata sanarwa da ya sa wa hannu a yau. Hatsarin jirgin saman ya faru ne da misalin ƙarfe 1 na rana, sai dai ba a kai ga tantance adadin mutanen da abin ya shafa ba ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar tarayyar Afirka AU ta gudanar da wata tattaunawa akan rikicin ƙasar Nijar a daidai lokacin da jagororin juyin mulki a ƙasar suke nuna turjiya, kuma suka bayyana samar da yarjejeniya a matsayin abin da ka iya zama mafita. Da take tabbatar da haka ta cikin wani sako da ta wallafa, ƙungiyar ta AU ta tattauna an yi ta ne a shirkwatar AU da ke Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha. Waɗanda suka halarci tattaunawar sun haɗar da shugaban AU Musa Faki Muhammad, tare da kuma wakilai daga ƙasar Nijar da kuma ECOWAS. Shugaba Muhammad Bazoum wanda ya kafa tarihi a zaɓen da ya nasara a 2021 a tarihin ƙasar, jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa sun yi masa juyin mulki a ranar 26 ga watan Yuli, al'amarin da ya baiwa ƙasashen yammacin Afirka mamaki.
Karatun a wannan sashen a harsuna da al'adu da tarihin ƙasashen Afirka a jami'ar L'Orientale da ke garin Napoli. Kafin mu ji
Al'ummar gari na ci gaba da ɗanɗana kudar su sakamakon tashin gauran zabi da kayayyakin masarufi suka yi, wanda ake alakantawa da cire tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. A zantawar da Arewa Rediyo ta yi da wani ɗan kasuwa da ke sana'ar sayar da kayan abinci a kasuwar Dawanau, Ibrahim Mota, ya bayyana cewa kayan abinci ba su taɓa yin irin wannan tsadar ba a kasuwar tasu da ta fifice wajen sayar da hatsi. Ibrahim ya kuma yi magana ya yi bayanin yadda farashin wasu daga kayan abinci da ake sayarwa a kasuwar yake.
Amma kamar ta yaya Hausa ta nuna haka ta yi kwari a bakin ka haka? To gaskiya da na fara karanta Hausa a jami'a tare da Farfesa na Farfesa Baldi, Sergio Baldi, da kuma mataimakinsa Adam Mahmud, sai na ji sha'awar Hausa da yawa. Amma musamman karatun da ake a jami'a a littafi ne. Na so in ƙaru da wannan yare ya zama kuma yaren da zan iya yi a baki. To a haka farkon abin da na yi, na fara neman Hausawa na ji a garinmu, saboda ba zan iya tafiya ba, wani da ƙarfin da zan iya tafiya
a Napoli ɗin ko kuwa a
Daga nan ya kuma bayyana yakinin sa kan cewa akwai yiwuwar farashin kayan abinci ya sauka nan ba da jimawa ba, yayin da sabon girbi ke ci gaba da karaɗe kasuwar. Ta fagen na wasanni, mai ɗakin shugaban ƙasar nan Sanata Oluremi Tinubu a yau ta karɓi wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mata ta ƙasar nan Super Falcons a fadar mulkin da ke Abuja, mako guda bayan da 'yan wasan ƙungiyar suka yi adabo da gasar cin kofin duniya ta mata ta shekarar 2023. Mai ɗakin shugaban, wanda ta karɓi bakuncin wasu daga cikin 'yan wasan da masu horaswa da kuma sauran jami'ai na hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa na FEF, ta ce 'yan wasan sun nuna ƙoƙari matuƙa gaya. Tawagar 'yan wasan dai ta kai wasan zagaye na 16 a gasar cin kofin duniya ta mata ta shekarar 2023, inda ta yi rashin nasara a hannun ƙasar Ingila a bugun daga kai sai mai tsaron ragwa. Matar shugaban ƙasar ta yaba wa daukacin 'yan wasa, inda ta ce sun wakilci ƙasar nan a idon duniya, kana kuma sun nuna kwarewarsu da suka nuna.
Musamman BBC Hausa, saboda in ka saurari rediyo za ka saurari mutane suna maganar abubuwa da suke
Wata ƙungiya mai suna Grassroots Care ta yi kira ga hukumar Hisba ta jihar Kano da ta gayyato jaruman TikTok Sayyida Sadiya Haruna da angon Taji Fresh Alamin, waɗanda suka yi aure kwanakin baya bisa cin mutuncin aure da ake ce suna yi. Shugaban ƙungiyar, Ambassador Awali Muhammad Dan Larabawa, shine ya tabbatar da shigar da korafin lokacin da yake zantawa da Arewa Rediyo a yau.
Sha'awata da in ji mutane suke magana da Hausa, kuma a lokacin na fara lura mutanen Ghana da nake mu'amala da su Ba Hausa ta asali ta Najeriya suke yi ba.
Ta saka mata zangonni ce haka, Hausa zango.
Haka ne. Hausa zango suke yi. To ina so in ji a Kano. To sai na lura tun da garinmu a Italy tana kudu, kusa da Afirka kenan. An ka ƙetare teku daga Tunisia da Libya, to garinmu shine farkon garin da zaka
shiga Turai haka.
To
Kungiyar ta koka kan yadda rikici ya dabaibai auren nasu da kuma yadda suke aibata junansu da kakkausan kalamai da ka iya bata tarbiyyar matasa masu tasowa. Da Larabawa ya buƙaci hukumar da ta gaggauta ɗaukar mataki akan waɗannan matsala.
Waves na radio.
Mita da ake kama.
Mitar radio daga tudu.
A rana irin ta yau 14 ga watan Agusta shekarar 2015, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci sabbin hafsoshin tsaron ƙasar da su haɗa kai da sauran jami'an tsaro domin farautar mayaƙan Boko Haram a cikin watanni 3. Har ila yau a rana irin ta yau 14 ga watan Agustan 2012, dubban masu zanga-zanga suka taru a Tunis, babban birnin ƙasar Tunisia, domin nuna adawa da matakin da gwamnatin da ke ƙarƙashin ikon masu kishin Islama ta ɗauka wanda ka iya rage 'yancin mata. A ranar 14 ga watan Agusta na 1998, bayan fice da shekaru 6, aka kammala sabon Oxford Dictionary a jami'ar Oxford. Sabon kamus ɗin na Oxford ya kunsha kalmomi 350,000 tare da ma'anoni na zamani. Daga sha rana irin ta yau 14 ga watan Agustan 2007, an kai harin kunar bakin wake a wasu ƙauyukan Kurdawa na Yazidi a ƙasar Iraki, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 1,000, wanda ya zama mafi muni.
Ina son Hausa da yawa. Harshen Hausa sosai tun
Tun haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa ƙungiyar kwadago ta yi barazanar tafiya yajin aikin sai baba ta gani idan har aka ƙara farashin man fetur. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC ya aike wa Tinubu sako inda ya bayyana cewa gwamnatin Tinubu ta ba da kunya akan tsammanin da suka yi mata. Wani jigo a jam'iyyar PDP ya buƙaci a binciki Kyari, inda ya ce 'yan Najeriya sun cancanci su san asalin farashin man fetur. A getare kuwa kun ji cewa shugabannin ƙungiyar AU sun gana kan matsalolin siyasa da ake yi a ƙasar Nijar.
Bata zama aiki na musamman.
To karin maganar mu a yau na cewa kowa da haɓarsa yake tagumi. Kowa da haɓarsa yake tagumi, karin maganar mu a yau Litinin kenan. Madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sa Abdulrahman Balarabe Isa da ya tattara labaran, Khadija Nasir da Saminu Zawa'i Mandawari suka dafa da fassara. Bashir Sarki ya sadan da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za mu kwana lafiya.
Zuwa Kano, farkon zuwa na shekara 1999 kenan.
Nagartattun labarai da babu waiwai a cikinsu waɗanda aka tsara su tsab tare da bin shimfiɗaɗɗun ƙa'ida.